Akwai wata mata wacce take riya cewa ita Bahaushiya ce ta asali, ba magujiya ce, kuma take karyan cewa ita musulma ce. Ba musulma ba ce, arniya ce, 'yar bazata ce. Suna da wata ƙungiya ta bazata, maguzawa ne daga wasu ƙananan hukumomi a jihar Jigawa da jihar Katsina. Kamar misali, akwai wani gari a jihar Katsina ana ce magarin 'Yar Goje a ƙaramar hukumar Kankara, da kuma waɗanda suke kewaye da su a wannan gurin, da wasu da ake samu a yankin Roni a jihar Jigawa. Suka yi ƙungiya cewa su ɗinnan Hausawa ne na asali. Don haka sai aka samu wata, sunan ƙungiyar tasu ƙungiyar Bazata, wanda malumanmu sun sha mana wa'azi akan wannan ƙungiyar Bazata ɗin. Za su zo da sifa ta musulmai, da babban riga gare da rawani, kai ka ce musulmi ne. Idan ma sun ga kuna sallah, za su tsaya har masallacin masu shiga, amma ba musulmi ba ne. To sai aka waye gari daga shekaran jiya zuwa jiya, wata mata daga cikinsu ta yi wani voice clip, wato ma'ana murya ta hanyar WhatsApp, ana ta yaɗa shi. Da farko take cewa wai tana challenging, wato tana ƙalubalantar musulmi cewa wai abinda Nuru Khalid ya yi, abinda ya sa na kira sunan don kowa ya fahimta ne, cewa abin da ya yi ya yi gaskiya ne, kuma abin da yake kai dole ne. In kai musulmi ne, baka isa ka raba musulunci da Christianity ba. Me yasa Allah ya aiko da Suratu Maryam? Ta fara abin dai kamar magana ce wadda hankali zai ɗauka. Da yake dama akwai manufa, sai ta shiga ta fara zagin Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ta fara zagin maluma. Ta kira sunan wani malami a Kano, Abdullahi Gadon Kaya, ta kira sunan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ta kira sunan shugaban Abdullahi Balalau, ta kira sunan Sheikh Dahir Bauchi, ta kira sunan duk wani malami wadda ke raye, ko a ɗariƙa ko a Izala ko a meye, har su azar da ke ta kira sunansu. Take cewa ta yi musu mummunan magana da mummunan zagi, cewa dukkansu Fulani ne, don haka su kuma Hausawa ne na gidi. Don haka daga yanzu tana kira cewa duk wani Bahaushe, ko musulmi ne ko Kirista ne ko mai bautan dodo ne ko mai meye, su zo su haɗa kai su yaƙi musulmi Fulani, kuma su yaƙi musulmi kowace ƙabila suke, inda su Hausawa ne. Sannan abin bai tsaya mata a nan ba, sai ta ɗauko Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya gafarta masa. Cin mutunci da ɓatanci babu wadda ba ta yi wa Sheikh Usman bin Fodio ba. Ina da shi a cikin wayata yanzu. Ta yi maganganu, take cewa Sheikh Usman bin Fodio ɗan ta'adda ne, ɗan fashi ne, subhanallah, can a bakinta mazinaci ne, ya yi wa mata fyaɗe, ya yi kaza kaza da sauransu. Wai ita musulma ce. To ‘yan uwa musulmi, don Allah, wannan jawabin akwai buƙatar shugabanninmu da sarakunanmu da musulmanmu, Fulani da Hausawa da kowace kabila, in dai musulmi ne, ya kamata mu ji wannan ko bai kamata mu ji ba? Ya kamata mu ji. Me nake nufi da cewa ya kamata mu ji? Shine mu gane, na farko dai, mu musulmi babu kabilanci a tsakaninmu. Addinin Musulunci ba addinin Fulani ba ne, ba addinin Hausawa ba ne, ba addinin Kilba ba ne, ba addinin Bacama ba ne, ba addinin kowa ba ne, addinin Allah ne. Ba addinin Larabawa ba ne, ba addinin Yahudawa ba ne, ba addinin jajaye ba ne da korayen akwai su ma a cikin mutane. Duka ba addininmu ba ne, addinin kowa ne, addinin Allah ne. Don haka muna kira ga shugabanninmu na addini na Najeriya a ko'ina suke, lallai tun da an san daga inda wannan matar ta fito, kuma An san suwaye jagororinsu na ƙungiyar bazata a Najeriya. To fa ga wata musiba da take nema ta kunno kai. Mu kuma a matsayinmu na almajirai, wajibinmu ne mu faɗakar da junanmu da al'ummarmu, mu wayar musu da kai cewa don kana Bafulatani ko kana Bahaushe ko kana Inyamuri Ibo ko kana Bayarbe ko kana Ibra ko kana Igala ko kana kowace irin kabila ce, matuƙar kai musulmi ne wadda ka yarda da cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, babu bambanci tsakanin ka da ɗan uwanka. Wannan sabuwar zambo ce. Ba Filatani ba wani Bakatafe, ba wani Angas, ba wani Yargam, dukkanmu musulmai ne, dukkanmu bayin Allah ne. Ba za a zo ana muku ƙarya cewa wannan su ne indigene Muslims. Wai indigene, kai kana da wani indigene ne? Me shaidanka? Me bitakarka? Me ID card ɗinka? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Matukar kana da wannan identity ɗin, shikenan, kai ɗaya kake da kowa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Da kabilarka da yarenku da haulanku da zuriyarku, wannan Allah ya yi ne don mu gane junanmu. Wanda ya fi kowa a cikinmu shine mumini. Amma don kana Bahaushe ba ma guje, ka je ka haɗa ni da ɗan bori don ina Bahaushe, wallahi ba ɗaya muke ba da shi, babu shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu gane wannan. Wanda ake nema a yi amfani da su yawanci matasa da wanda kansu ke fusga da sunan malanta, 'yan bana bakwai da masu neman shahara a san su. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka ba wanda zai mana wata barazana ya ce zai haɗa gaba ko faɗa tsakanin Bafulatani da Bahaushe suna musulmi, ba gaskiya ba ne. Kuma muna kira, tunda yau zamanin social media ne, mu musulmi ne, a cikinmu ma akwai waɗanda suke da dangi Kiristoci, kuma ana zaune lafiya. Kuma insha Allahu wanda duk Allah ya ga dama ya shirya, Allah zai shirya da shi. Amma zaman lafiya abin da muke buƙata kenan. Amma ku nemi haɗa faɗa tsakanin mutane kuma da sunan addini, wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine jawabin da nake so in yi mana. Wannan matar tana nan tana ta zage-zage, tana kama sunan musulmi da duk wani wanda yake babba ne mai tarihi ta zaga. Don Allah, mu dai musulmi a arewa ko a Najeriya ko a yammacin Afirka, wanda ya zo yake zagi mana Shehu Usman bin Fodiyo gaba gadi ya aibanta shi, ya nemi a zauna lafiya? Ai bai nemi a zauna lafiya ba. Kai, ko wannan bawan Allah ne Al'amin, gashi da ya ja mana baki yanzu, kawai saboda ya yi karatun Alkur'ani, wani kawai ya zo ya ɗura masa a shari'a ta zaginsa, don Allah za ku ƙyale shi? Bai masa laifin komai ba, balle wanda ya wa addinin Musulunci aiki. Wai kun san manufar ita ce mai? Wai so ake a rusa duk wani abin da aka yi na alkhairi a baya. Ga shaidanun zamani sun zo. To Allah ba zai ba su nasara ba. Saboda haka muna kira da babban murya sarakunanmu da malumanmu da shugabanninmu, Allah ya sa kun haifi 'ya'ya na ƙwarai, amma in abu ya kai gare ku, to yau magana ta kai ƙarshe. Don haka mu 'yan kuci ku ba mu ɗin ƙanana, muna kira da babban murya, wannan abun fa a daina shi.